A'uzu billahi samiil alim minash shaiɗanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Maigodiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To ‘yan uwa, alhamdulillah, muna nan a ci gaba da bayanai akan abubuwan da ya shafi matsaloli na jiki, musamman ɓangare na saurin inzali, wanda yau wannan matsala ta zamto ruwan dare a cikin al'ummarmu, wanda za ka ga mutum yai ta shan magani, yai ta shan magani, amma abin ya ci tura, a kasa gano bakin zaren. So wannan abu matsala abu biyu ne: akwai wacce yake matsalar daga ƙwaƙwalwa ce, musamman idan matsala ta shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa, ko mutum ya yi irin wasa da gaba a baya, wanda mun ce muku burin mai wasa da gaba kawai ya ga ya yi inzali ya kawo, wannan sai ya bayu ga ya saving a cikin ƙwaƙwalwarsa. To wannan zai sa mutum ba zai iya daɗewa. Wanda yake ƙarƙashin haka akwai matsaloli da dama da yake sabbabawa, irin mantuwa, rikicewan tunani, wanda ya sa mun jawo hankalin masu wannan al'amari su bari. Da yawa alhamdulillahi sun bari kuma sun samu lafiya akan abubuwan da ke damunsu. A ƙarƙashin haka akwai matsalar saurin inzali wanda yake na sanyi ne, musamman UTI, urinary tract infection, sanyi na mara da ake kira UTI, urinary tract infection kenan, sanyi na mafitsara, wanda yake stubborn bacteria ne, ko kuma is a strong bacteria, waton bacteria ne mai ƙarfi wanda yake da naci sosai, wanda yake yakan kama marar ɗan Adam ya shiga cikin jikinsa, har yakan iya idan ya daɗe ya kai wani mataki ya zama abin da ake kira syphilis ko kuma gonorrhea. Duk dai wannan musabbabin ƙwayar cutar ɗaya ce take replicating ɗin kanta, take ƙara, ban san ya zan sa shi da Hausa ba, take yin mamaya a cikin jiki tai ƙarfi, wanda ake kira baƙin sanyi ko kuma duhu. So idan har akwai waɗannan matsaloli, mutum zai samu saurin inzali. Mun kawo muku hanyoyi guda biyu. Haka kuma akwai idan mutum yana da basir, shi kuma inda za ka gane matsalar basir ne yayin da kake saduwa za ka ji duburarka, kai da kake saduwan, tana yi maka zafi ko tana ɗaurewa ɗau. To wannan idan kana saurin inzali, to wannan kuma na basir ne, ko kuma akwai alamomin basir a cikin wannan matsala taka. Burinmu shi ne ka fahimci matsalarka, gudun kar a je a yi magani daban cuta daban. Amma a bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ku magance waɗannan matsaloli. Jama'a, assalamu alaikum.